الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 10 ga watan Ramadan, insha Allah zai zama mana na shekara ta 1446 ko? A hijirar manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris na shekarar miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam na shekara ta 2025. Insha Allah za mu tashi a cikin bayanin Imam Zainal Abidin salamullahi alaihi dangane da abin da ya shafi haƙƙin sadaka daga cikin haƙƙoƙin ayyuka. A baya ina jin mun faɗi nau'o'in sadaka da wata siga da kuma wasu hususiyatu na sadaka daidai da maganan ɗaya daga cikin malamanmu wanda muke karanta tatbiq, wanda muke ɗabbaka fassarar sa ga Sheikh Risalatul Huquq, Sheikh Al-Jasim Al-Khabbas. Allah wani ya ƙara wa lafiya. Dai ban san shi ba, amma taɓa ganin shi ba, amma da littafin shari'a. Kuma kamar yadda na faɗa ma wasu 'yan uwa tun bara, bana ma haka da na faɗa ma wasu, shi Sheikh Jasim kuma dai ban san shi ba, wanda ne magana a kai sharhin Abu Hamza Samari, sau kada in kuskure. A haƙƙin sadaka da muka tashi ya kawo mana sadakar Hashimi ala gairar Hashimi, wane ne inda ya halatta ya ci da inda ya halatta aka haramta masa ba Hashimi sadaka, da nau'o'in sadakar da ba Hashimi zai ci. Wannan na ce babu saɓani. Saboda haka nan a babun khumsi mun tabbatar a takalidin da muke yi da abin da takalidin ya tafi a kai, wanda wannan shine wajibi a aiki da shi daidai gwargwadon takalidin mutum, kada mutum ya faɗa abin da kuma bai sani ba, wato kada mutum ya faɗa wani abu wanda ya saba ma takalidinsa. Wannan kawai bahasi ne muke yi, ko saboda muna ɗabbaka sharhin malamin ne da ya zama to wajibi mu taƙaita da abin da ya faɗa. Bayan mun kawo wa'annan al'amura na sadaka, kuma sadaka kun sa akwai ta wajiba akwai ta mustahabi. Ya ce sadaka yana magana akwai zakka, akwai khumsi, akwai sadaka na fi sabilillahi. Sannan wannan kuma ya kawo mana akwai na kora bala'i, mutum yana son ya kora bala'i ko ya jawo arziki, akwai sadaka shine aka hana sharifai su ci a zancen shi mai sharhi. Sannan kuma akwai abin da yake ɗan kaɗan ne, shi ma sharifai ba sa cin wannan saboda yana haifar da ƙarancin wanda ya karɓa da girman wanda aka ba da fifikon wanda aka ba kan wanda ya karɓa. Alhali jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah Ubangiji ya kaddara mana, ya kuma hukunta mana, ya wajabta mana mu karrama su, mu girmama su. To sannan akwai irin abubuwan da suka shafi irin zakkoki da ma sha ba zalika, wa'annan la ishka akan haramci. Haka nan khumsi akwai samun su a tunda an haramta musu cin wancan, to an wajabta musu. To amma shi ya faɗi wani abu wanda ban san shi ba, shine cewa ya kuma nakalto ne daga wurin malamai muhaqqiqai, a cewa sadakar da aka yi ta na abu mai kima ya halatta sharifai su karɓa, kuma sai ya ba su sadakar gida, kama ba sadakar zinare, Misali kenan, misali na ne wanda kama a ba su mota, wani abu mai daraja mai kima na fis wanda baya nuna kaskancin wanda aka ba ba laifi. Duk wannan mun faɗa. To akwai abin da Imam Zainul Abidin ya faɗa, yake cewa thumma lam tamtanna biha ala ahad, sannan kuma ba za ka yi wa kowa goron sadaka ba. Saboda menene? Anna halaka, saboda ita sadaka ne, saboda mun fara ba ya ce ita wadi'a ce wanda ka ba da aiki, wanda ka ba da aje maka ranar lahira za ba ka. To kai gori kan haka ne. Alqur'ani ma da ya zo yana magana cewa ya bata ma sadaka ne, gori bata sadaka ne, la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Haka ne. To yake cewa mai sharhi yake cewa wannan da wannan yana ishara ne Imam Zainul Abidin zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala ya ambata cikin Alqur'ani mai girma, da yake cewa allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wato waɗanda yunfi allazina, waɗanda suke faƙin dukiyoyinsu fi sabilillah tabarkin Allah, wanda mun faɗi ma'anar fi sabilillah cewa abin da aka yi shi fi sabilillah, malamai sun yi digestion fi sabilillah, hatta a cikin samun zakka akwai wa fi sabilillah. Haka ne, cikin masarifin zakka wanda alqur'ani ya kawo fi sabilillah akwai zancen fi sabilillah, shine irin kamar a ce a yi mashari na alkhairi, kamar gina masallatai ko gyara masallatai ko gina husainiyoyi ko gyara husainiyoyi, to duka wannan fi sabilillah. Haka ne, kamar yin fakin mahajjata ko masu ziyarar wuraren imamai, da a yi fakin abin da za a ciyar da su da inda za a sauke su, za ka gani irin wannan yana cikin samun fi sabilillah, wanda maraji'u idan aka ba su ta zakka mu a gurin mu, mun mukallafi ya fi jin daɗin ya ba wa maraji'u ko wakilan maraji'u. To idan ka ba su su kai ka gama, maimakon ka je sai kai ta wahala rarrabawa da babba da to kamar yadda muke ba da kumusi sai mu ba da dukkan amuwa, kamar yadda idan masu na nan shi za a ba su kuma su za a ba su. To thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba sa bibiyar da abin da suka yi infaqi mannan da gori wala azan da cutarwa. Zai zo ya gaya mana misdaƙin aza, menene ma'anan aza? Wani lokacin a jefa wanda aka ba, wani lokacin a haɗa da wata magana wadda za ta tozarta shi, ya sai ya ji a cikin zuciyar shi shi kaskantacce ne. To Allah ya hana haka. Sannan kuma mun faɗa a baya akan cewa karramawa ne ma ga wanda ka ba sadaka din, saboda an ce tana faɗa hannun Ubangiji kafin ta faɗa hannun wani bawa. A ma'anan wannan ji Said Sharifur Radi shine cewa ladan wannan sadaka din yana tabbata kafin ma sadakar ta isa hannun sa yi amfani da ita. To don haka ne aka ce ana son a sumbaci hannun wanda aka ba sadaka, da ana waƙa fiye da rab qabla an taka fiye da. To saboda haka idan ta je hannunsa, kamar yadda Imam Zainal Abidin yayi, da ya ba mutum sadaka din sai ya ce ba ni, da ya karɓa sai sumbace ta. Wani lokaci kuma Imam al-Baqir salamullahi alaihi, ban manta ba, shi kuma ya ba ma sadaka, ya ba ma almajiri sadaka sai ya riƙe hannun sai ya sumbaci hannun. Wani lokacin kuma hannun da ya ba da sadaka din a sumbata, saboda nisba ta sharifiya da ke tattare da sadaka zuwa ga Allah subhanahu wataala. An ce waƙa fi yadillahi, wannan nisba ne ta sharifiya, an sharrafa sadaka da cewa ta faɗa hannun Allah. Hannu din ba na gaba ba ne, ba na ɗaya, saboda dai saka misali da shauƙi ya koma. Haka ne, wala lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim, ba su da wani abin tsoro ko firgici, wala hum yahzanun, ko ba su bakin ciki ba. Kuma huwa al-maqsud min unwan adam al-man, yanzu shine wanda ya kamata a sani a cikin shari'a ga kamar yadda aya ta zo. Sannan kuma Imam Zainul Abidin ya faɗa yake cewa summa la tamtanna a biha ala ahadi, da kuma ga alqur'ani ya cewa thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan. Mal maqsud bil man adam al man, to huwa ihtiram as-sa'il, shine ma'ana girmama wanda ya zo ya bara halin tasadduq a lokacin sadaka wa ba'da tasadduq, bayan sadaka, bi ma'ana adama ish'arihi bit tawhid.
Ma'ana kada a sa shi ya ji wulaƙanta.